A koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. A koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. A koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. Awanni kuma kuwa na share ina neman tukuru na zama wani abu a rayuwa. A koda wannan lokaci ina nazarin waƙa, amma wasu suna muni kallon wawa. I'm sorry, ba za na damu ba. Domin duk abin da za ku ce ku ce, na san hasada ga mai rabo taki. A koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. Duk inda na yi, abokanai na suna nuna ni, suna muni kallon banza. Wasu suna mini kici saboda bana fara koyar hip hop. To ni ba za na damu ba, duk abin da za ku ce ku ce. Na san lokaci ne, amma duk abin da za ku ce ku ce. Na san ni yaro ne ni, amma ina da tunani, na san nan gaba za a iya kira na da babba. Ko da wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. Abokina, shawara zana baka, ko ka ɗauka ko kar ma ka ɗauka. Ka zama mai yi wa ɗan adam fatan alkhairi, ba mai kushe ba. I'm not to the best, but to try my best, don't to take your heart advice. Ni yanzu na gashi na tashi ina nema, in na kawo maka sai ka kushe. Ya kake so na yi ka shanya ni a rana kamar wata riga, ko so kake sai na bushe? A koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa.
Ya aiki? Lafiya ƙalau.
Allah, kai dan nan unguwan ne?
Eh mana, nan nake a ga.
Allah, tambayar ka nake so in yi.
Allah ya sa na sani.
Ka san wani Malam Bala a nan unguwar?
To kai wanda abun Oga Malam, ai Malam Bala sun fi 200 a area nan.
Eh, Malam Bala wannan kanin shi ya je birni.
Kai.
Zama babban mawaki.
Kai, ni ban san wani Malam Bala ba oga, kawai ka sa ta. San wani Malam Bala ba a yankin nan.
Yanzu dai ba inda dai zan iya same
Gaskiya ni ban san da aka samu wani Malam Bala ba. Kawai ka sa ta.
Shikenan, nagode.
Yawa, to Allah ya kiyaye. Unguwa ne ba abin da suka sani na munafunci, so su ta damun mutane kai ba kowar abu.
Ji halin dan adam sai Allah. A koda wannan lokaci ina fama tukuru na zama wani abu a rayuwa. Ka haɗa ni da baby, gashi duk ta ƙwace mini yan kuɗaɗe na, yan canjika na, gashi abokanai na suna mini dariya.
Hai. Yaron nan yaushe ma zai dawo? Oho. Gaba ɗaya ya je can ya zama ya bar ni a nan, ga yanayi ga wahala. Aikin ma da zaka ɗan fita ka samu ana ma baƙin ciki. Da Malam Tanimu ma nake tunani, yanzu yana can shago na aro mai kuɗi kan yaron nan ya dawo, ya je zaman ya can. Yanzu gaba ɗaya tunanin shi ma na cinye mai kuɗi ne nan. Hai. Hai rayuwa. Ya ma zan yi ne yanzu? Ya zan hara ne yanzu in ciyo bashi? Saboda na ɗan samu.
Wancan kamar Malam Bala. To, bari na je wajen shi.
Sai Allah. Kaga zamani. Gaba ɗaya ya canza ma.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ni ƴan birni.
Ah, Malam Bala, Malam Bala.
Aka yi.
Kuna nan a gari?
Wallahi Allah na nan da mu.
Kwana biyu.
Na kwana biyu wallahi sai godiya. Kai mutumin nan ka sha birni.
Allah Malam Bala. Allah ko?
Wallahi ka ga yadda ka fita kai kyau haka.
Kai, kai Malam Bala, banda cizo mana, banda cizo.
Haba, ya za ka faɗi wannan? Ka ga
Kalle ni fa ka gani fa, ka gaba, ka gaba, aba Malam Bala, duba ma, aba.
Haba, ka ga min labarin Abdul kuwa?
Abdul, ai kullum muna tare da shi a birni. Ai yanzu haka ɗin nan ma zuwa na nan gun mun yi waya da shi. Ya ban kuma sako, bari ma na zauna na baka labari. Wato Malam Bala, abin da zan gaya ma, kana ji?
Ina jin ka.
Su mutanen birni akwai lokacin da idan ka kira waya sai kai kwana 3 kafin ta ƙara shiga. Kuma yanzu ni katin ma da muka yi waya da shi, idan kana so ainihin wato in baka labari cikakke, sai ka bani kuɗin wannan katin, kuma kafin mu sake magana sai nan da kwana 3. Amma akwai babban albishir da ya bani na baka.
Baka da matsala.
Bani da matsala? To in ji dumus kawai.
Yanzu akwai kuɗi ma da zuwa zan ya ɗora a gidana, amma zan iya baka yau mu zauna a haka.
Eh to a bani, a bani, a bani.
In dai ka Tunda na san harkar ƙaruwa ce.
Eh, a bani. Ai akwai labari.
Ai haka?
A ka kawo kawai.
Ba matsala, bari in baka kawai.
Ai wato Malam Bala, akwai wata miliyan 3 da ya tanada, na ji yana cewa kuma yana da wani yaya a ƙauye.
Idan ya zo zai kawo ma.
Kai, Allah na gode ma, ka ce waraka ta
Miliyan 3. Eh, a tab, amma ka san me?
A'a.
Sai dai ɗan adam butuli ne.
Eh.
Yanzu ni da na kawo maka wannan abin alkhairin, ana baka kuɗin nan zaka iya mantawa da ni.
Eh. Wallahi ba zan manta.
Wallahi Allah zaka iya mantawa
Kai da kuɗin zai biyo ta hannunka ma? Ta hannunka fa zai
Ta ya zai biyo ta hannuna? Tanadin maka fa ihe ya zo kuma zai baka, kai dai ɗan uwa da ɗan uwa ai sai Allah.
Ba ka da matsala in dai ya zo wallahi.
gani? Malam Bala kenan. Haka dai yanzu dai ka ce. Tunda dai na kawo maka samuwa, haka dai ka ce.
Wallahi ba ka Ka yi haƙuri, ba ka da matsala in dai ya zo. Miliyan 3 fa.
Miliyan 3 na ji yana ya tanada, sai dai ka ji ta garam kawai.
Ka yi ka ce bayan da na ci bana zan kama sana'a.
A, Ai kuɗi yake samu a can. Ya zama shahararre kawai, babban mawaƙi a can. Yanzu kawai shi ake yayi.
Kan uba kaga shege.
Tab. Ai wannan ƙanin naka in gaya maka, kai, Allah ya mai basira. Kwanan nan fa ya yi wa wani gwamna da yake aiki sosai a jihar Kano ne ko ina ne. Kaga ya bashi miliyan, ni ban san ma ko ni ban iya lissafi, ban san ma ko nawa bane ba kuɗin. Kuɗin dai da yawa.
Ka ce yana samun kuɗi.
Wai tun da ya tafi ya dawo kuwa?
Yaron nan tun da ya tafi ina baka labari.
Eh.
Wallahi bai dawo. Mutane yanzu nan bayan gari na fito na zo na ɓuya.
To.
Saboda na cici bahi da yawa, ba na son in
Ai ni ma nan na zo zan je gidan wata yayata ne. Shine sai na ganka na ce a ya kamata in zo in faɗa maka abin da yake faruwa.
A na gode Wallahi. Na yanzu jagari na yana nan a gida, har yanzu bai samu damar gyara ba.
Eh.
Tunda fistin ma za a mai, amma har yanzu ba a samu damar kai shi gareji ba.
Tab.
To ba kuɗi.
Malam Bala gaskiya
Yanzu kana kallo wannan 500 ɗin ma da gani. Wallahi maula na je ne aka bani ita.
Tab. Ai da a ce idan an kira ana yin kira biyu ne, da sai in kuma kira ma shi ka ji. To matsala ita wannan na'urai sai ai kwana 3, san an yi kwana 3 sannan za a kuma yin kira ta shiga.
To irin wace irin na'ura ce? Waya ce ko kuwa?
To Na'ura ce dai da aka yi, ka san su turawa, ka ganta.
Kai, wannan menene?
Gashi nan dai, da shi za ku yi magana komai da komai.
A cikin nan ɗin?
Eh.
Da iko sai rakwani.
Nan kana kira shi kenan za ku yi magana da shi.
Ta wannan ɗin?
Mm. Wannan ba Sosai ma kuwa, kuma raggaɗaɗau kamar yadda muke yi da kai ɗin nan.
Yanzu ta wannan sai ai magana? To yanzu in mutum kamar yana irin Abuja haka, za a iya kiran ta wannan?
A sosai ma kuwa, ai ko a Saudiya yake kana kira shikenan.
To kuma me yasa ba a shiga ta ciki a je can?
A To ta ya kuma ka ji matsalar ku ko ƴan ƙauye, in aka kawo muku abin nan ku gaba ɗaya sai a hankali wallahi.
A je inda ake zuwa samu. Abin da baka sani ba, ni yanzu in ka bani wannan ma ai dai
Ya za to kai yanzu aka ce ka shiga, to ta ina za ka shiga?
Na sani ko ana saka mutum a tura.
To ta yaya, ina gurin shiga a nan?
To wai ina tambayar ka.
Eh.
Gobe na ji mutane, wata rana na ji wani ya zo ya faka da mota a haka irin gun mai shayin nan.
Eh.
Wai zai tura kuɗi ta waya. Wai kuɗin za a ɗiba tsaba a tura ta ciki ko ya ake yi?
Kash, gaskiya aka ce mutum ɗan ƙauye ne, ɗan ƙauye ne wallahi.
To ya za mu yi?
Yadda ake yi, idan ka je su can gurin su masu POS kenan ko, idan ka ba su kuɗin ka ce a tura maka inda kake so a tura maka, su karɓar kuɗin za su yi.
Menene PSO?
To a can ne ake A can ne ake cire kuɗin.
PSO yake ko PHO?
Idan ka je ka ba su kuɗin, su kuma sai su tura da wancan ɗin lambobi, su kuma lambobi za a tura mai shi ma.
Eh. Yanzu ya za a tura ƙanin na ya turo kuɗin gaba Ya turo maka ne ka zo ka bani.
Ya turo maka kuɗin? Ai baka ji ba na ga babu network yanzu, babu network sai nan da kwana 3.
Ka san yanzu akwai ƴan fahi a nan.
Eh.
A nan unguwar tamu muna fama da ɓarayi, ba na so su ji.
A nan ɗin?
A nan unguwa akwai ɓarayi, ba na so su ji. Yanzu kai inda ka dawo ɗan wankan nan, sai ya ga ana zuwa gidanku.
Eh.
Amma ka san me? Zan baka 750,000 in dai kuɗin nan ya zo. Amma dan Allah a yi a ɓoye a sirri, ka wannan ya sani dan bibbiya bashi in kama sana'a. Kai ne maka alƙawari.
A shi a insha Allah ba wanda zai ji, Malam Bala, ba wanda zai ji wannan zancen.
Yawwa, so nake, saboda ka san akwai munafukai, kaga wannan gayan Wannan malam Tanimu bashin da yake bi na ban san iyakacin shi ba, yanzu ba na so ma mu haɗu da shi.
A'a akwai munafukai. Eh. To yanzu dai ni dai bari na tashi, ina so zan je gidan yayata ne.
To babu damuwa, na gode.
Malam Bala. Tom, sai an jima.
Na gode.
Tom, sai an jima.
Kai yanzu
Duniya za ta zama mawaƙa, ni ba za na zama mai kushe ba. Ina da baby na gashi ka kwaci, ina da moto na gashi ka kwaci, ina da mashin ɗina gashi ka kwaci, 'yan moto ɗina gashi duk ka kwaci, 'yan kuɗaɗe na gashi duk ka kwaci. Yanzu a wallet ɗina sai 20 naira cash.
Yanzu ka duba kamar Molel Ahmad yanzu shi ne za mu yi waƙa da shi wulaƙanta mu.
Kawai duniya ce lokacin yi na yi zai mun.
Abin da ya ɓata mai fa ko
Wai kai dube ku fa, banzaye gajoji, ka dubi fa kayan jikina, na ce kai dube shi fa mutumin nan fa. Ha ka duba maka gani.
Sai ma abun ya ɓata min rai wallahi.
Haba. Aka kore mu ma kawai. Kai ku ban kai, inna lillahi wa inna ilaihi.
Duniya ce, lokaci ne Lokaci ne.
Bar shi kawai. Mutuwa fa ake yanzu. Bar shi kawai.
Sadiq, mu ma daga yau kawai mun ɗauki ɗamarar za mu tara kuɗi domin za mu fara waƙa.
Burina kenan dama ne ma.
Shikenan.
Kawai. Aba. Ta faman citti mana mutunci akan waƙa. Kai.
I'm sorry, ba za na damu ba domin na san duk abin da kai kanka.
A'a, wai yanzu ya ake maganar nan? Ni ba ka zo ka ban wani bayani kuskuta akan wannan mutumin da ya ce za ka je za ka yi wannan yan daban magana.
Mai gida, su wayannan na je na same su a inda suke shaye-shayen su.
Eh.
Na je na musu magana.
Ina jin ka.
Muka yi magana da za mu yi da su dai, suka ce aiki za su yi.
Eh.
Amma sai an ba su miliyan 4.
Kutukutu miliyan 4?
Yi wallahi.
Ai ko miliyan 10 ne zan bayar.
Oga, ni ma abin nan ya ban mamaki. Ni na za su ce irin miliyan 10 na ko miliyan 20.
Yanzu ka san inda za a yi, ka zo mu zauna da su gobe. A'a, an jima ka zo gidana can gidan kajina, ka zo mu baka kuɗin ka je ka musu. Saboda so nake ta faru ta ƙare, ba ana son in ji kwata wannan labarin wannan ɗin nan.
Gaskiya ne wannan oga, su kansu yaran da na yi musu bayani sun ce duk abin da zai yi zai yi. Aiki ɗaya za su yi kawai su gama da wannan. Sun ce tambayar kashe shi za a yi, illa za a mai, me za a mai oga?
Ba na son a kashe shi. A mai illa ya nakasa ma tunanin waƙa ma ya daina shi a duniya. Ba na son a kai da ran mutum a nakasa shi.
Oga, kwantar da hankalinka.
Ya sai ka ce da ya kwanta?
Kwantar da hankalinka.
Wanne na neman ya ɓata min suna?
Kwantar da hankalinka, duk bata kawo daga haka ba. Akan wani ɗan ƙaramin alhakin za ka zo ka riƙa tada hankalinka.
Kai yaro ne kai, kai haka kake ganin ƙaramin alhaki. Ni na san me kana wasa kenan da shi.
Ni na san halin wa'annan gayin. In dai ta fannin kisa ne da mutum illa sun ƙware a wajen wannan. Kakka damu.
Ba damuwa.
Kada ka damu kawai.
Idan har dai abin ya kammala, akwai kyautar da kai ma zan baka ta naira miliyan 20 zan baka.
Miliyan 20?
Miliyan 20 zan baka ita cash. Ka je ka sha abinka da
Amma ba gaskiya oga, in kamun haka zan yi murna da duk duniyar nan ba wanda yake mun abin da nake jin daɗi sama da kai oga.
Ai saboda ni ma kana kyautata min ne, kyautata min da kake yi sa nake jin daɗi in ma abin da nake so. Na ina jin daɗin abin da kake mun. Yaro, ka sha ra'ayinka, ina jin wannan ɗinka.
Oga, ni fa zan tafi.
To ba damuwa.
Zan tafi.
To na gode, na gode.
Zan tafi, an jima.
Yawwa. Yanzu kuta ni na fi son a ɓata shi tunanin waƙa ma ya daina. Yaro yana ƙoƙarin ya ɓata min suna.
Bai kushe ba. Ina da baby na gashi ka kwaci. Ina da moto na gashi ka kwaci. Ina da mashin ina gashi ka kwaci. Yan moto ina gashi.
Ya ne, bros? Da wai ina Abdulmalik kuwa? Rasuwa.
Kai kuma in aka ce ka kira ba za ka kira ba. Ka kira shi. Ba mutunci ba.
Wai wani suna brother ɗin Abdulmalik ne ya rasu. Allah. Ah, Allah ya biya kai baba. Ya ne? Ya ne? Wani baban shi ne wallahi. Ah, to Allah ya biya, ya ne?
Maza.
Dan Allah yau wace
Kai, manyan yara, to ya kai wanda labarin ake ne wai na ji.
Da Allah ya kawo ku.
Maza.
Yanzu baban wani yayan kanin baban sa Abdulmalik ne ya rasu. Don sakamakon haka Kaga sai mu mai addu'a ko?
Ai mu yanzu muna makona.
A gaskiya ta kamata.
Ina waye malami a cikin mu ne?
Gani nan.
To yi mana addu'a.
Salati 10 ga annabi kawai za a fara.
Sallallahu alaihi wasallam.
A baba sun.
Ka ga manyan yara. A baka ma kawai dai ka zauna.
Haka kace?
Fatiha da ijaza. Allah ji kanshi.
Ya ina matan nan naka guda uku? Eh, munafikin ne.
To Fatiha.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mai. Kuma na subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.
Subscribe to ƙarya kuke yi.
Me?
Ku biya ma channel ɗin mu ta Baba So TV.
Gaskiya ne wannan, ku bi mu a channel ɗin mai suna Babaso TV, za mu nishaɗantar da ku.
Ya aka yi ne mage?
Barkwanci
Kamar yadda aka fara tuntuɓe mu ta wannan jihar kamar su Umar Tsangal, ga su nan dai.
Tsangalo! Kai, masoyanka sun cewa baka murmushi fa. Mun gode, mun gode.